Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da saurare a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alheri, muna muku barka da zuwa wannan shafi. Kamar yadda kowa yake zaman dako game da zama da za da Abdul Jabbar, duk da ana ta samun wato ikhtilafin, wato saɓani na batun maganan zaman wasu malamai daga ciki, duk da su shazi ne a cikin batun ra'ayi game da zama da Abdul Jabbar. Wasu suna ganin yiwuwar a zauna da shi shine maslaha, wasu kuma suna duban kar a zauna da shi. To gaskiya galibi wanda suke ganin cewa kar a zauna da Abdul Jabbar, mafsadar kawai suke kallo, ba sa kallon maslahar. Kuma kamata ya ce a matsayinsu na manyan malamai ya kamata su riƙa duba, su duba tsakanin mafsada da maslahar wanne ne ya fi, sai su yi muƙaranansa, sannan sai su rinjayar da abin da za su rinjayar domin ganin an samu natija. Akwai sabon al'amari ne ke so kafin wannan lokaci ya bayyana in ƙara bayyana mutane, saboda da yawa wasu ya ɓuya musu. To amma irin wa'innan bayanan namu suna ƙara bayyana ma mutane, suna ƙara bayyanuwa ma mutane su game da waye Abdul Jabbar, kuma mecece manufarsa, kuma mecece wato ainihin abin da yake so ya cimmawa, menene abin da yake so ya cimmawa. To kun san mu a koda yaushe tsakani ga Allah, a duk matsalar da ta taso gaskiya ba zan so a ce kowa yadda nake tunanin na gane gaskiya ba, in ga cewa a ce wani bai gane ba. Kuma ni na sani, in wasu ba su sani ba, na san wannan faɗakarwar namu wallahi yana tasiri da yawa. Wasu suna tasirantuwa da abubuwan da muke faɗi game da Abdul Jabbar Nasiru Kabara, game da abubuwan da yake yi. Wasu da yawa na san akwai wanda sun tuba sun bar harkan sanadiyyar wannan faɗakarwar namu, akwai wanda kuma sun shiga taraddudi. To wannan zaman da za a yi shine zai sake tabbatar da abubuwa da muke tsammani da kuma abubuwa da muke so ya bayyana. Akwai abubuwa da ya bayyana cikin sauti da daɗewa, kuma ya zo ya bayyana cikin bidiyo, ya bayyana cikin hotuna. Kamar yadda muka sha faɗi a kodayaushe cewa mutumin nan ya ɗauko kwangila ne na rusa wato ainihin addini da kuma rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu suke ganin cewa kare annabi yake so yi, wanda so mun taɓa ne cikin abin da muke so jama'a su fahimta game da al'amarin wannan mutumin. So mun taɓa ne. Abin da nake so yanzu in danna wa mutane su ji shine akwai maganar da ya taɓa yi a baya wanda nake so mutane su yi alƙalanci, su fahimci abin da muke so su fahimta game da wannan magana da yi.
Yanzu kiran ba Iran ba ko mushrikai a wannan manufar za su dafa mana mu taimaki ma'aiki. Ai inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul kafir, ballantana musulmi yan uwanmu. Wallahi gwamma Iran sau 100,000 da Saudiya. Wannan ba da ba'isin wannan ɓangare ko kallo ko aƙida ko bambancin masabi nake magana ba. Ina magana kan kowace ƙasar na san ta sanin sarai. Yanzu ta'addancin da Muhammad bin Salman ne na kisan Khashoggi da Allah tona mai asiri, a kaddara Khamenei ne yayi wannan ta tashi, da duk inda wani dan shi yake an kashe shi a duniya. Ku duba irin ta'addancin da Saudiya take bankawa a ban kasa. Yanzu fa bana iya umara. Tun kan ta Khashoggi nan ta fita na daina shiga umara, na daina zuwa haji. Raban da ku ji na haji ko umara tun yaushe? Wallahi a ƙirji Allah ya kinsan duk sadda ka shiga kashe kaza su. A ƙirji ya kimsan, saboda na fahimci mutanen namun jeji ne na lamba ƙarshe. Yadda na riƙe wuyan sun nan yanzu suke ta kage kage, suke ta jefa jefe. Kuma yaran Saudiya ba ku ji tsoro ba? Ɗan ta'adda da kowa shaida lamba ta ɗaya.
To yanzu kiran da nake yi ga mutanen da suke mu'amala da Iran, ya kamata su kai mata labarin wannan yanayin da muke ciki. Ta ce ai ta zaluntar mu a kallon suna dafa mana, su ƙyale mu da raunin mu muke kukkulla da gumi muke wahala muke wannan abu ba. Ya waje ba su dafa mana. Sharaɗi kawai za a dafa mana kan matafiyar mu.
To jama'a, yanzu kun ji a cikin bakinsa, muryarsa, maganar da yake yi kan Saudiya, ya ma daina zuwa aikin hajji saboda ya san in ya je kashe shi za a yi. To ta yaya za a su ga kafiri irin ka ba za su kashe ka ba? Nawa suka hallaka daga cikin kafirai masu adadi tunanin irin naka? To ko shakka babu dama Saudiya can harami ba wajen wargin yara da masu tunani irin na ta'addanci irin ku ba ne. Duk wani mumuni yana samun aminci, duk maɓarnaci yana samun tashin hankali idan ya je Saudiya, don ba sa barin barna da masu barna. To shi yasa ya san bai da gaskiya ya ma aje aikin hajjin. To kafin ka aje, dan uwanka Zakzaky tuni ya aje ta, saboda ya riga ya san can din ba mako ba, wato ainihin maɓuɓɓugar shi ba ne. Maɓuɓɓugansa Iran ne, kai ma ka bi ya bi wato ainihin wancan ɗan uwan nasa. Ko shakka babu tsoro suke ji kuma sun sani. Da haka yadda suke ɗaukan mazhabinsu ba su ɗauki mazhabin manzon Allah da muhimmanci ba. Sannan maganganun sannan nake so ku lura da shi na ƙarshe shine kamar yadda yake cewa
Ba Iran ba yanzu suke ta kage-kage, suke ta jefe-jefe. Kuma yaran Saudiya ba ku ji tsoro ba? Ƴan ta'adda da kowa shaida lamba ta ɗaya. To yanzu kiran da nake yi ga mutanen da suke mu'amala da Iran, ya kamata su kai mata labarin wannan yanayin da muke ciki. Ta ce ai ta zaluntar mu a kallon suna dafa mana, su ƙyale mu da raunin mu muke kukkulla da gumi muke wahala muke wannan abu ba. Ya waje ba su dafa mana.
Yanzu yana kira ga Iran ta dafa musu. A yayin da in man faɗa wa mutane cewa ita yake mai aiki sai a ce ƙarya ne. Sannan ya faɗa ya ce ba kwangila ya anso ba. Abin mamaki yanzu bayan wannan maganan, ina ga a shekarun baya wa'innan maganganun an bayyana yanzu a bidiyo ga Abdul Jabbar nan ya je sun jijjira masa kiran nan fa da ya san amsa kira har da bashi tuta domin yaɗa manufansu, da bashi maƙudan kuɗaɗe, da bashi wato ainihin kariya da mafaka, saboda a kodayaushe suna ƙoƙarin neman wanda zai isar da wannan manufan ne. Kuma meye ka tambayi kanka, me yasa duka wannan hayaniyar nashi bai taso ba sai bayan Zakzaky ya gaza, an kama shi an kulle, ba wanda zai isar da wannan manufar, sai shi ya miƙe carab ya ce shi zai iya isar da ita. To muna so mu gaya ma Iran, ku gaya musu cewa na rantse da Allah mazhabin Shi'a ba zai karɓa a Najeriya ba, kuma duk kuɗin da za su kashe wallahi hasaran kuɗi za su yi ta yi. Wannan kwangilar da suka ba mu wannan mutumin, babban hasaran da za su yi sai ya fi na hasarar da suka yi na kan Zakzaky kuɗin da suka yi. Ya daɗe yana yaudaran su, daga ƙarshe ta fashe suka gane cewa ya yaudare su da sunan ya kafa shi'anci a Najeriya, amma cin Najeriya da yaƙi. To shi ma yanzu sai fito da wannan hanyar, kuma su ma sun gwada ne su gani zai iya. Da yake shi bai iya, bai da siyasa kuma bai da wayewa ta rayuwa, ya ɗebo abin da ka shi kuma Zakzaky yana da wayewa ta rayuwa, yana da wayo, shi sai ya dinga yi yana sassaka a hankali. Shi kuma wannan da ka ya ɗebo abin kai tsaye, ko duka duka wannan da'awar tashi shekara 2 wata yi cikakkiya ba, ya tada hayaniyar da yanzu an kai matakin da kowa ya gano shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Bai gama yaɗa manufar ba saboda mutane ba su da haƙƙin kabatar da su. Gashi nan an nuno shi, ga hotuna kuna kallo wanda ya je ɗauka da mutanen nan, gashi nan. Sannan daga baya ya zo yana musun cewa a wani sauti sai da ya musu cewa ba wacce take kawo mishi ɗoki da sauransu. Har ma ya yi addu'an cewa idan har wani ke ɗaukan nauyinsa kar Allah ya biya masa bukatunsa. Wannan sautin mun sha kunna cikin karatuttukanmu. Amma abin mamaki sai ga mutane suna supporting ɗin abu, suna waye. Saboda me yasa bai zo muku ta harkan shi an ci kai tsaye ba? Abin mamaki, banda wannan sautin muna da wani sauti wanda kowa ya sani cikin wato ainihin tattaunawa da aka yi da shi da BBC Hausa, ya tabbatar da cewa lalle ko shakka babu wato ainihin mazhabin Shi'a yake yadawa. Sannan ya tabbatar da cewa Shi'a ta fi sunna gaskiya sau dubu.
Tamakin da ake ba na yi ga annabi ya faɗi magana, wasu faɗi wata magana, an koma bayan su bar annabi, ba zan iya ba. Ko barin faɗa ma wani abu.
Bincike ya tabbata a 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya akan rigingimun da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na Shi'a tsirari duk sunna ne gaba kewaye da ni.
Dan an ce maka dan shi'a yanzu baka damuwa.
Ko kaɗan. Ni ka ce mun dan sunna ma shine damuwa ta. Ake makin da
Kalma biyu ya kamata ku lura da shi, cewa sunna a 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya. Ga littafan nan galibi na sunna ne, ta Shi'a kaɗan ne. Ya aka yi gane haka? An ba kwangila ya ɗauko ba. Kai da kake da littafan sunna baka na Shi'a sosai, ka gane cewa sunna Shi'a ta fi sunna. Ya it means na sunnan kaɗai kake karanta, baka karanta na Shi'an, bare ka gane illan da ke cikin ta. Na biyu, ya tambaye shi ce yanzu baka jin nauyin a ce maka kai dan Shi'a? Ya ce a'a, shi abin da ma ya fi jin haushi ka ce shi sunna ne. Wannan shine maganar da ya faɗa. Bari sake sa ku ji.
Ba na yi. Ga annabi ya faɗi magana, wasu faɗi wata magana, an koma bayan sun bar annabi, ba zan iya ba. Ko barin faɗa ma wani abu. Bincike ya tabbata a 75 Shi'a ta fi sunna gaskiya akan rigingimun da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na Shi'a tsirari duk sunna ne gaba kewaye da ni.
Dan an ce maka dan shi'a yanzu baka damuwa.
Ko kaɗan. Ni ka ce mun dan sunna ma shine damuwa ta.
To saboda haka dabara ya rage shiga mai shiga rijiya. Da haka yanzu babu sauran abubuwa da ya rage mana wai da sunan cewa mu gane cewa mutumin nan me yake nufi, me manufarsa. Duka. Amma abin mamaki sai ya ga mutum yana danganta cewa ana nema a yi masa ta'addanci. Yanzu ga shi abin da yake faɗi cewa wai Allah ya kinsa masa a zuciyarsa cewa in ya shiga Saudiya kashe kaza kashe shi za su yi. Kowa ya san da shi ma cikin masu da'awar Saudiya, wallahu alam. Ba ma wanda ya san da kai a Saudiya. A nan Najeriya ne kake ta haukan kama dan ana ganin ma haukan naka za ta yi tasiri ne yasa ake tanka ka. Allah ya ji kan Malam Albani yayi wani furuci wanda ya kamata a gane cewa su waye waye dan ta'adda cikin waɗanda yake sifantawa 'yan Saudiya, ko kuma shi ne dan ta'addan tsakanin shi da su waye dan ta'adda. Bari mu ji maganar Malam Albani.
Da aka yi kenan fa da Malam Ja'far ya ƙure su. Tun daga lokacin suka ce jinin shi ya halatta. Tun daga Maiduguri suka haɗo wannan fatawar, suka zo suka haɗa da 'yan Tijjaniyan Kano da 'yan Kadiriyan Kano, suke cewa jinin shi ya halatta, za su kashe shi sai sun mai kisan tsaka. Abdul Jabbar yake faɗin haka, ɗan gidan Nasir Kabara shi yake faɗin haka, yana cewa za mu kashe Jafaru, za mu yi mai kisan tsaka, jinin shi ya halatta. Amma yanzu saboda munafunci da zindiƙanci irin na jahiliyar Kano, yanzu Abdul Jabbar yana yawo yadda yake so. To bari ku ji jama'a, kashe Ja'far Mahmud Adam da yin shiru da aka yi gaba ɗaya, to ta buɗe ƙofar ta'addanci a Najeriya. Don haka duk wanda ya mutu, duk wanda aka kashe, kai tambayi dalili. Domin fara kashe annabawan Bani Isra'ila shi ya buɗe ƙofar ta'addanci. Ana kashe Malam Ja'far a Kano, kuna ganin 'yan Shi'a suka tafi suka kashe wani, dan sun ga au, ashe ƙofar ma mai sauƙi ce. Sai da Sakwata suka daka arna tukuna, suka rushe musu gidaje. Ina fatan an gane.
To jama'a, shi da abin da muke so mu haska muku, wannan ya isa bayani. Sai ku duba ku ga tsakanin Abdul Jabbar da kuma gwamnatin Saudiya da yake danganta da da cewa ta kashe Khashoggi. Shin waye 'yan ta'adda? Tun daga furucin da yawa a cikin bayanan Malam Albani Zaria, wanda suka san yayi wannan yayi ba irin sa Malam Jafar da bai ba a gaba domin ganin an ga bayan Malam Jafar. Amma a yau Abdul Jabbar shi ke fitowa yake da'awan cewa wai shi ne ke kan gaskiya, sauran mutane 'yan ta'adda shi ba shi ya manta duk irin wa'innan abubuwan suna nan an yi rikodin nasu an aje. Amma abin mamaki yanzu Abdul Jabbar na fitowa, kuma ku jibi irin maganganun da yake daga cewa duk wanda ya zo wajen shi zai sa a yanka shi, za a yi kaza, za a yi tashin hankali. Ka ce Gwamna Ganduje jiniyan shi na banza ne, waye mutu waye tashi, ka buga da waye waye, sai gashi daga baya ka zo ka yi relax, an hana ka wa'azi ba abin da ka iya yi, an ɗauki mataki akan ka ba abin da ka iya yi. Dama duk buyagi ce, saboda ba ka cin nasara sai da yan hayaniya yan uwanka. Ala'ayi hal, wannan shine dai abin da za mu iya haska muku. Allah subhanahu wa.